وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخوتي الأفاضل والأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin suratul Ma'ida, kuma za mu tashi aya ta 60 daidai. Na'am. 65. Ya aka yi wace da nake? To, aya ta 65, wala anna ahlul kitab ko? To Allah ya samu dace. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم، وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم. منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
قال الله تبارك وتعالى: هم أقاموا التوراة وال، haka ne? Ko farkon shafi ne?
ولو أن أهل الكتاب آمنوا.
ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. ولو da waɗanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, da sun yi imani da Annabi Muhammad, wattaqau, da sun tsoraci Allah, tsoron Allah zai sa su yarda da wannan shine annabin ƙarshen zamani wanda ya zo a littafin mu, amma hasada za su raki. Allah ce da sun bi abin da muka aiko ko wanda muka aiko, kuma sun tsoron Allah, to la kaffarna an sai da mun kankare musu zunubansu. Akwai abin da mabota ilimi ke cewa ƙa'idar rayuwa. Ita ƙa'ida wata doka ce da Allah ya ajiye akan komai. In kai kaza, kaza. Ƙa'ida ce bayan ci cikin yunwa sai mai ƙoshi. Wannan ƙa'ida ce. Ƙa'ida ce bayan ƙishirwa in an sha ƙishi zai tafi. Ƙa'ida ce in aka gaji aka yi bacci sai ka ji an huta. Waje an Nana mukum subata. Ƙa'ida ce in kai ƙoƙarin neman ilimi za ka samu. Ba ko shakka ba. Shiga kasuwa ka yi kaya-kaya sai ka samu riba. Mai nema na tare da samu. Ƙa'ida ce. To kuma ƙa'ida ce da sun yi imani da kaza. Ɗan wuta da ya imani da bai shiga wuta ba. Ka riƙe wannan a rayuwa. Alƙa'idatu hukumun mutasalsil yatakayyafa bil waqi' fi hayatil insan. Doka ce wadda take da ainihin intibaqiyya cikin juz'iyya. In an yi ruwa za ka ga an yi shuka, ƙa'ida ce. A yi yasa ka gani kwalbati zai gudana, ƙa'ida ce. Yi haƙuri sai ka ci riba, ƙa'ida ce. Da sauransu misali. To nan sai Allah ta'ala ya ce da waɗanda da sun yi imani sun tsoraci Allah, ƙa'ida. La kaffarna su, da mun kankare musu wallahi zunubansu. Saboda bin Allah na tattare da alkhairai ba kaɗan ba, sun fi ƙarfin ka lasafta su. Za ka samu yardar shi, komai zai maka sauƙi. Abokin gabanka Iblis ka ka da shi, kuma ka miƙar ma kanka hanyar samun rahama.
Kuma ka toshe ma kanka da yardan Allah hanyar kaucewa. Kuma nasara ce a cikin fagen gwagwarmaya na rayuwar nan. Ba wani zai tunkare ka ba kai shi ƙasa ba, inda da tsoron Allah. To Allah ka ba mu. Araftum? Da kuma mun shigar da su gidajen aljanna irin na ni'ima. Walau annahum, ga wata walau ta biyu, da a ce su suwa ahlul kitab, da a ce su sun tsayar da attaura da Linjila, littattafai guda biyu, ɗaya da aka ba Annabi Musa alaihi salam, ɗaya aka ba Annabi Isa alaihi salam. Littattafan nan biyu yanzu an canza su, babu su a yanda Allah ya saukar da su. Wannan magana mun shayi ya fi kusan sau shurin masaki. Ba za ka zo mana da attaura wadda take hannun wasu a yau ka ce ita ce wanda Allah ya saukar ba, an canza. Na sha ba da misali musamman littattafan nan guda biyar da ake kira da Pentateuch. Farawa, Fitowa, sun littafi ne. Lawiyawa shine Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, lissafi, Deuteronomy, wai Kubawar Shari'a, a wata Hausa murɗaɗɗiya, maimaituwar shari'a. Waɗannan kun ce littattafan Annabi Musa ne, ba gaskiya ba ne. Domin a cikin Kubawar Shari'a akwai inda shi Annabi Musa da aka ce shi ya rubuta yana ba da labarin kuma mutuwar shi. Annabi Musa ya mutu a gari ka, shi fa rubuta littafi. Kuma yana kabari, amma yana ba da labarin obituary ɗin shi. Shi za Allah ce azaba ta tabbata ga masu rubuta littafi da hannunsu, ce daga Allah ne. Allah ce tir da su. Saboda ba za ka kawo attaura ta asali ba, qul fa'tu bit taurati fatluha in kuntum sadiqin. Ku taho da attaura ta gasken, ku karanta ku gani. Idan ba ku ga bayanin manzon Allah a ciki cewa annabin Allah ba. Haka Linjila, Linjila da kuke kira Bible ba shi ba ne, la. Kalmar Bible kalma ce wani philosopher ɗan ƙasar Girka mai suna Philo shi ya fara faɗin Bible, Bibilo, asalin sunan kenan. Man za ka fassara Injila ana kiransa gospel, kamar ka ce bishara misali. To amma ina take yau? An canza, an hargitsa, ba yanda Allah ya sa musu shi. Linjila Luka da Yohana su suka rubuta? Je ka karanta ba, ai ba su ba ne. Luka mai ce, ya ce it seemed good to me also. Ni ma na ga ya dace ne in rubuta yadda sauran suka rubuta. Kenan ba daga Allah ba ne. Da haka suke cewa according to gospel, according to, according kamar ya. Ka taɓa jin aya ce aya suratul Baqara according to what? Wani irin according ne? Daga Allah Allah suka ɗauka. To da yake ba a da tabbas shine sai a yi wannan yaudarar sun su. Har aka samu irin su Zwemer, wani fitaccen masani mai yaɗa addinin Kiristanci ne, sunan shi Zwemer. Shi suke kira wai manzon coci zuwa ƙasashen Larabawa. Ya koyi Larabci ba na wasa ba. Da irin su Massignon na Faransa. Amma dai sun yi shirman sun tafi misali. Irin su Jimmy Swaggart na kwana-kwana na America misali. Ya ka iya da musulunci? Ginin Allah ne ba na mutum ba. Ga na gaskiya ka zo kawai. Ta tafi a barka a jinsi. Muna wannan domin mun karanta da yawa na abin da suke da shi. Saboda baka tinkarar guguwar matsala irin wannan idan baka yi karatu ba. Fage ne muhimmi da masu dawa su shiga ciki, ba wai don muna buƙatar shi ba, saboda ƙara ba Ƙur'anin kariya. Comparative studies on religion muhimmin abu ne. Amma kai daga mahanga ta Ƙur'ani da sunna da sauransu. Lissafin littattafai na irin su Ahmad Deedat ku karanta su, mai suna ainihin Combat Kit. Ku je ku haɓaka turancinku, ba wani abu ba ne, ba wani kayan gabas ba ne. Ku haddace ayoyin da za su taimaka muku wajen iyar da saƙon. Ka ga wani fasto ya isa ya tunkare ka, in dai duniyar hujja ne. Araftum? Tayyib. Allah ta'ala ce da sun tsayar da attaura da Linjila yanda aka saukar.
Wa ma unzila ilaihim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Kaga ita ma ƙa'ida ce. Da ka zo da ka same ni, ƙa'ida. Araftum? To da sun yi haka, da sun ci hani'an mari'a, ma'ana da mun azurta su daga birbishinsu. Na shaga muku birbishi kishiyar ƙarƙashi, ta sama da kuma ta ƙasa. Minhum ummatun muqtasida, cikinsu akwai al'umma wanda suke madaidaita, in sun ji gaskiya za su karɓa, kamar Abdullahi ibn Salam. Shi da ya ji gaskiya sai bar Yahudancin ya musulunta. Irin su ɗan Munabbih da sauransu. An gane ko? Wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun. Yawa daga cikin su tir da abin da suke aikatawa na ƙaryata manzanni, da yi ma Allah shishigi, da yi ma Allah mummunan abu. In kana karanta abin da suka rubuta littattafan Yahudawa, ka ji mai suka faɗa game da Annabi Dawud, game da Annabi Nuh, ba zai faɗu ba. Hato Allah da kanshi ma sun ce Allah matalauci, inna Allah faqirun wa nahnu aghniya. A'udhu billah. Aya ta gaba.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Ya ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo. Wa ake nufi? Sallallahu alaihi wasallam. In ka ce manzon Allah, ma'ana wanda Allah ya aiko. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhira walakinna akthar nasi la ya'lamun. Qul ya nas innama arsaltu jami'a, ni manzo ne gare ku gaba ɗaya. Al-Araf kenan 157. Kenan manzanci ne ga mamme, ba tsokakke ba ne. Shi ba ga Larabawa kaɗai Allah ya ku, a'a, kafatan linnas. Mutumin da ke Koriya, manzon Allah ya koshi zuwa gare ka, ka sani. Wanda ke Koka, ana ce da su jarumai, jarumi jarumi. Ga jarumi nan mai Ƙur'ani, inda mun hankalta misali. Mutum mun samu kanmu a yanayin da maɓannaci sai ga an ɗaga shi, mai gaskiya a ƙasƙantar da shi. To ai ba za ka iya ba, ko ka yi ba ka isa ka iya ba, saboda ita gaskiyar da ake tallata ta fi ƙarƙas ƙasƙantuwa. Kare kujuba kujuba ɗinka da shirmanka ka kare, ka kuma ƙare kawai baka da komai da ka ci na riba. Ai wannan. An gane ko? Waɗanda ba su gane gaskiyar nan ba, me yasa da'awa ba ta samun goyon baya da ta kamata? To Allah ka ba mu ikon yi daidai iyawa. Ya kai wannan manzo, in ji Allah, balligh ma unzila min rabbik, ka iyar da abin da aka sauka gare ka. Ji ba Allah na ba manzo Allah manzon yana ba shi umarni ne. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila min rabbik, abin da duk aka saukar daga Ubangijinka to balligh, kar ka bar komai. An gane ko? Sai ce wa illam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu yasimuka minan nas. In dai baka yi ba fa, to baka sauke abin da aka baka ba. Annabi kenan aka ga mai haka. Kai ma da ka san gaskiya in ka ɓoye fa, kuma sannan ka ce kana bin hanyar shi, faɗe ta a lafazin da ya kamata, babu zafi ba munanawa, amma ka faɗe ta. Amma in tsoron gaskiya ce, to mara gaskiya ɗaci take mai. To dama ɗabi'ar gaskiya ne, ba ta buƙata sai ta yi maka daɗi, amma ta yi daɗi gun Ubangiji a duniyar masu hankali ta yi daɗi, ba kai muke jira. Ta yi maka ba ta maka wannan kuma ta bakin bature is a cup of tea, kofin shayin ka ne, in ka zo ka sha, in ka zo ka dangwala. Amma alhaqqi araftum? Saboda yani Allah ta'ala yake cewa Mu maimaita ayar dai. Ka iyar da manzanci da aka baka ya kai manzo, in baka aikata, baka iyar da sako ba. Allahu akbar. Ka sani kuma Allah shine ya asimuka, zai kare ka daga mutane. Ko an nufe ka da sharri ya manzon Allah, ba zai yi ba. Shirme ne, boshoro ne. Yahudawa ba su shirya mai makirci ba. Ya Abul Qasim, ta'ala huna, da za a je yarjejeniya tsakanin Yahudawa Madina. Banu Nadir, kun san me suka yi? Rami suka tona, ko ka ce rijiya ne, suka ɗauko tabarma irin ta kaba sai suka shiga. Ka san mai kakkiya ce kamar kalanga ko kaza. Suka ce ga gun zaman kai Abul Qasim. Jibril sai sauko. Ce la tadri ya Rasulullah. Ya juya. Shine wallahu ya asimuka minan nas. An gane ko? Allah shi zai ka daga mutane, saboda inna Allah, lalle Allah baya shadda mutanen da suke ainihin kafirai. Saboda iya da manzanci ba abunda manzan Allah ya bari. Sahabbai suka ce hatta tsuntsuwa da ke fiffikawa a sama, in dai akwai ilimi game da ita, annabi ya gaya mu. Saboda dukkanin muminai suna da yaƙini cewa babu wani abu ko da harafi ne face manzan Allah ya iya. Haka babu wata ƙofa ta kace zaka zo da wani abu sabo, babu. Indai musuluncin gaskiya kake nufi, babu. Mu duk addini na Allah yana buƙata abu biyar. Abu na farko muna kiran shi divinity. Na biyu purity. Na uku unchangeability. Na huɗu relative adaptability. Kuma turancin da kyau. Na biyar wato recognizing reality. TTT guda nawa? Ma'ana duk addini dole sai ya gamu da divinity. Mai ma'anar divinity? Ya zamo daga Allah yake. Duk abin da ke kiran kanshi addini ne, shin menene source ɗin shi? Dole ya samu divine source. Wanda ya ce ya ƙirƙira addini, ta ƙirƙira ka ce. To shi musulunci ka mishi maganar divine source? Ban ya ce inna dina inda wa? Musulunci agun Allah, musulunci agun Allah. To kaga divinity kenan. Ɗaya kenan. Na biyu purity, tsarki. Shine nan baya karɓan bid'a. Dole zai riƙe yanda ya zo daga wanda aka ba shi ɗin. Shi yasa yanzu ƙalu suna kaɗa ce a yi sallah salati goma gani saboda babu purity. Annabi ya ce a yi salati goma gani? Ko ya ce? Ha, to salatin ba kyau ne? Kuka ce kafi sanin kyan ne ya bai ba? Eh, suna ai mutuwa za mu yi addu'an uku. Ai na ka sami addu'an uku. Ana diluting purity ke. To addini na gaskiya sai ya riƙe purity ɗin shi. Suka ce not negotiable. In duk duniya ta canza, rabu da su. Riƙe ko kai kaɗai ne, in ji ɗan Mas'ud. Ce in duniya ta riƙe ƙarya da bid'a, riƙe sunna. Allah ka sa mutu akan haka. Na farko na ce da kome. Na biyu fa. Na uku unchangeability, ba zai canzu ba. To amma abin da baya canzuwa a musulunci addini iri biyu ne. Misali a musulunci akwai abin da baya karɓan canji har abada. Shiga shiga musulunci nawa ne? Ya kamata a rage ko a ƙara? Unchangeability. Har ƙasa ta naɗe. Ƙur'aninmu na da sura nawa ne? Ɗari da ka ƙara ka ce da 15? Ka ce da 13? Abadan! Ɗawafi sau nawa ake yi? Suka ce ya yi kaɗan, a ƙara zama takwas. Wannan ana kiransu athawabit. Static, unchangeable. To amma akwai abin da ke karɓan canji, eh, hanyar tafiya ke. Yanzu misali zuwa aikin hajji, sai mutum ya tafi a jirgi, ya yi laifi? Ha? Sahabai a jirgi suka yi? Sai mace da wani is changeable ai. Hanyar aiwatar ba matsala ba ne. Ku gane, Dan da wannan yan bid'a ke da mutane, to annabi ya je aikin haji a jirgin sai muka ce ba ku san ka'ida ba. To yi manzon Allah bai amfani da speaker ba. Wa ke magana wata speaker? In na yi sallah ba speaker, sallah ta yi? In na yi da speaker amma ni ƙarin lada? Ina? Amma ita sallar tsurarta in ka yi magariba raka'a biyu yaya? Ashe ana maka magana addini, kai kana magana process. Haka suke rikitar da kwakwalen. Ku fahimta? Saboda addini daga Allah yana da unchangeability. You can't change it. Ina kalubalanta wani addini face sai da aka canza shi ɗaya. To musuluncin yaƙi shi ne fa dalilin rigima. Hukum bai tsanantawa. Eh kaza. Eh saboda kai ma ka tsananta ne a bar Allah tsanani tare da kai. Na gaya muku nawa? Ku faɗa na farko, na biyu, na uku. Ba fa ajin turanci ba ne nan. A to amma shi ilimi da kowane yare ka iya shi mana. Amma da yaren Mandarin ne fyam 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 can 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 ka yi mana misali. Ba karatu ba ne misali. Almuhim karatu ya isa. Sun haka yana divinity, purity, unchangeability. Uku kenan. Na huɗu, relative adaptability. Ku kalli kalmar relative. Ma'ana musulunci duk abu da ya zo yana iya adapting ɗin shi. Karka ce a musulunci ai speaker haramun ne, wa gaya maka? Za maka ce relative. In wannan abin zai hidimta musulunci a ɗauke shi. Akwai wani malami aka gaya min a Madina, kun san fountain, ruwan nan da ke tashi tsirr yana zama. Aka ce da malami ya gani ce, subhanallah, wala tubazzir tabzira, innal mubazzirin. Wannan ai banna ne, hadha haram. Kace akar maka Allah, ba inda recycle ne. Yace okay, masha Allah, halal. Yace to kaga bai fahimci zamani ba ne ko? Akwai lokacin da wani malami aka ce da ya ga wato da ya ga abin nan da ake sa takarda ta bullo ta nan, scanner, eh printer ko, ya ce wallahi wannan iblis ne, shedan ne, la ya cusu. Ya za ya haka? Sai mu ce la, musulunci yana adapting duk abin da ya zo in yana da amfani ga al'umma. Addinin da ya ce ba ran shi da wannan ba addini. Shi sa ga tatsi ne ya zo shirmin shi cewa rediyo haramun ne, wanda ya ji kaza kaza Allah tasi ne. Haka bai san musulunci ba. Kuna fahimtar saƙon nan? Saboda haka addini yana da relative adaptability. Na biyar sai kuma mai recognize reality. Ma'ana buƙatar ɗan adam, addinin gaskiya baya inkarin shi. Akwai addinan da suke ganin ka ci mai kyau rashin tsoron Allah ne, ka sa mai kyau rashin tsoron Allah ne. Bal akwai da suka ce idan sauro cije ka to kar ka kashe shi. Alamar taƙawa in kana son ka samu purity ka bari ya gama tsotsa. Akan me? Kif. Ya za ka yi inkarin ɗabi'ar ɗan adam ko a ce kar ka yi bacci? Araftun? To haka duk wani abu da ya zo maka da sunan addini ne ka gwada shi da abu biyar ɗin nan. In ya karɓe su to shi kenan sai ka zo kuma zuwa ga tafasir na dokoki daki-daki. Don haka idan ainihin ba su bi abin da ka kawo ba, to ka sani shirme ne. Ka iyar da manzan. Da haka manzan sallallahu ba abin da bai iyar ba. Kuma Allah shine ya asimuka minan nasi. Inna Allah la yahdi al kafirin. Allah ba shi da mutanen da suke a kafirai. Mu je ga aya ta gaba.
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين.
Qul ka gaya musu ya ahlal kitabi, ya ku waɗanda aka baiwa littafi, lastum ala shay'in, ku ba komai ba ne. Ka duba fa, Ya ku waɗanda aka ba su littafi, Allah ya ce lastum ala shay'in, ku ba komai ba ne, ba kowa ba ne. Allah ya kore musu matsayi sai ce hatta tuqimu Taurata, har sai lokacin da kuka tabbatar da hukunce-hukuncen at-taura. Kinan sai kun bi Allah wal injil, da hukunce-hukuncen linjil da Allah ta'ala saukar da su. Sannan wa ma unzila ilaykum min rabbikum, da abin da aka saukar muku daga Ubangijinku, Qur'ani kenan. Saboda me? Musulmi baya bambance tsakanin at-taura da Linjila in dai suna nan a asalin su, ba waɗanda aka canza su a zamanin yau ba. Allah ta'ala ce wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Wallahi abin da aka saukar gare ka ya Rasulullah na Qur'ani zai ƙara ma da yawa daga cikin tughyanan, shishigi da kafirci da ɗagawa. Amma fala ta'asa alal qaumil kafirin, kar ka damu da mutane kafirai, kai dai ci gaba da yadda saƙon da aka baka. Allahu akbar. Innal ladhina amanu.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wal ladhina hadu, da waɗanda suka ce inna hudna ilai. Qul ya alladhina hadu in za'amtum annakum mai awliya Allah. Waɗanda suka ce su sun dawo zuwa ga Allah, su ne Yahudawa kenan, wasabi'una a cikin Baƙara, wasabi'ina a cikin Hajj, wasabi'ina amma cikin Ma'ida wasabi'un. Wannan ne da ke kwakwalon wani Kirista Balarabe ya zina ta wani rikici a Ƙur'ani akwai gyara. Shi miskini miskini kaif duk wani nahawunka to ga uwa da uban nahawu gaba ɗaya, Ƙur'ani shine masterpiece. Kuma ka koma zuwa ga tahalilin malamai kafin ka ce za ka yi. Ina tunawa ya zo gaban bawan Allah nan ɗan Indiya, Dr. Zakir Abdulkarim Naik, yake ce there is grammatical, a ji bukatun larar turanci ɗin na Balarabe, grammatical error. Sai da ya ƙara sai ce littafin faɗi ne ko? Sai ce shi ne. Ce to ai na riga na karanta littafin, na san me ke ciki. Shi ba naka ba ne. An gane? Dalilin ɗaliban nahu sun san me nake ne, saboda inna ta gabata a ce sabi'in, Allah ta ce sabi'un. Baka san tafsirin ba ne? Waɗanda suka ce mun yi imani, wanda suka ce su yau da kuma da suke as-sabi'un, aka ce as-sabi'un wata jama'a ce masu bautan taurari, amma wasu su ɗan karkace ne, rabi-rabi imani, rabi-rabi kafirci. Wan nasara, da kuma nasara, su ne Kirista. Babu inda Ƙur'ani ya kira su wal masihiyin. Masu kiran Kirista masihiyin kuskure suke yi. Za ka ji da yawa suna faɗa, babu inda Ƙur'ani ya kira su masihi, sunansu nasara. Ba ka da nasi ɗaya na Ƙur'ani da ce da su masihiyun ko almasihi. Su suka ƙirƙiro kayansu, kuma sai ga daga cikin musu malamai suna ta taimaka musu kan yaɗa wannan ƙarya ɗin. Babu nasi ɗaya. Na saurari wasu daga cikin malaman Misra da suke tattaunawa da Kiristoci irin su Baba Shenouda na Masar, ‘yan Coptic, daga suna cewa almasihi ba masihi ne sunansu. Suna son su kira kansu masihiyawa saboda su danganta kansu da Annabi Isa Almasihu. Shi kuma masihu ba shi ba su. Inda ya dosa daban, inda suka dosa daban. Ina yawaita faɗin wannan ne saboda jan hankalin masu kiran Kirista masihi, ba masihiya ba. Sunan su nasara. Haka Ƙur'ani ya faɗa. Ba ka da nassi duka da kira su ainihin masihi. Haka ba ka da nassin hadithi. Mu kiyaye wannan. Tayyib. Wan nasara, da kuma nasara, Man amana billahi wal yawmil akhir, da waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira. An gane ko? Ka ce wannan sifa ce ta su, eh, cikin su waɗanda suka yi imani da Allah ɗin. Yahudawan ne, akwai wanda suka imani da Allah suka bar wancan hanyar. Sabi'un suna kai suka gane gaskiya, shi za ce man amana billah. Haka su ma nasaran wanda suka bar tafi suka gane gaskiya. Suka yi imani da Allah da ranar lahira, wa amila salih, suka aikata aiki na gari, waɗannan fala khawfun alaihim wala hum. Kaga ƙa'ida ce, sun yi kaza ga sakamako, babu tsoro gare su, babu baƙin ciki kuma gare su. Laqad akhadna mithaqa.
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون.
Laqad akhadna mithaqa bani Isra'il. Lalle mun kafa doka, shine ma'ana laqad akhadna. Mun kafa doka ga banu Isra'il. Wa arsalna ilaihim rusula. Mun aika musu da manzanni. Dan su suka fi samun kaso mai tsoka nan manzo Allah ta'ala ya aika. Sai dai kullama ja'ahum rasulun bima la tawa anfusuhum, duk lokacin da wani manzo ya zo musu da abin da ransu baya so, sai ka iske fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulun. Wani yanki nasu ce ƙarya yake, su ma su kai shi ga ainihin kisa, kamar da suke ma Annabi Zakariya da Annabi Yahaya. Jama'a ce wadda suke da wato criminality a rayuwarsu, har annabawa ba su tsira ba. Allah ka kiyashe mu.
آمين.
Ci gaba.
وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون.
Wa hasibu alla takuna fitna. Sun ɗauka za su yi abin da suka yi na juya ma Allah baya da tawaye, sun ɗauka ba abin da zai faru na mummunan sakamako, shine fitina ana. Fa'amu, da haka suka makance ga ido gulu-gulu amma ba na ganin gaskiya. Wasan mu suka kurumce ga kunnuwa fato-fato amma su ba na jin gaskiya ba. Thumma taba Allahu alaihim, sannan daga ƙarshe kuma Allah ya karɓi tubansu. Amma kuma thumma amu, suka sake makancewa, back to square one a wajen kafirci. Wasan mu suka kurumce, da yawa daga cikin suka yi haka. Wallahu basirun bima ya'malun. Allah mai gani ne kan duk abin da suke aikatawa. Ina.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار
La hawla wala
وما للظالمين من أنصار.
Aya 72 kenan a cikin wannan sura ta biyar, Al-Ma'ida. Allah ta'ala ce, laqad kafar nuqaddis laqad kafara alladhina qalu inna Allah huwa al-masih ibn Maryam. Waɗanda suka ce Almasihu, ba ai daga nan ne suka ce tunda Qur'ani ce Almasihu, mu ce sunan mu masihiyawa dan mu nuna akan gaskiya muke. Ina ga muku babu inda Allah ya kira su ne masihiyawa, ina nasara. Lallai waɗanda suka ce Allah shine almasihun nan to kafirai ne. Kamar ya akwai masu cewa ai shi Annabi Isa fa Allah ne ya sauko a jikin shi. Kun taɓa jin reincarnation? Reincarnation. God taking human flesh.
Shine reincarnation. Suka ce Annabi Isa kawai Allah ne, ya zo ne domin, a'udhu billah, domin kasancewar shi Allah, in bai zo a surar mutane, mutane ba za su gane shi. Kaji wannan kafirci. Abun bakin ciki, akwai cikin wasu daga cikin musulmi da suka ɗauki wannan muguwar aƙidar, wanda asalin aƙidar shine tanasukh, akwai nasakh, akwai fasakh, akwai rakhs, wajen guda biyar ne. Dukkaninsu ba daga musulunci ba ne, daga addinin Mormonism ne da kuma ainihin addinin Sikhism da kuma dukkansu addinin wasu abin. Sai kuma 'yan Yazidiyya masu kimanta Yazid ibn Muawiya, an gane ko, masu ma kimanta shedan, branch na addinin Satanism, duk sun amince da cewa idan mutum ya mutu zai sake dawo duniya, amma a wata sura, kuma shi ma mataki-mataki ne. Wannan kafirci ne. To sai suka ce Annabi Isa ai Allah ne ai. Hallaji mai ce abin da ya ce kenan, ya ce ana alhaq, ni ne hakikanin alhaq. Hallaj bin Hussein kashe shi aka yi saboda wato kafircin shi, kuma yana da musulunci, na'udhu billah. Da sauransu misali, waɗanda suka ce ainihin lallai Annabi Isa shine Allah, an gane ko? To sai Allah ta'ala ce mai laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Wanda suka ce Allah shine Almasihu, to kafirai ne. Ɗaya kenan. Wa qala almasih, ga abin da Almasihu ya faɗa. Annabi Isa Almasihu, Almasihu kirari ne, kirari shine wai the anointed. Sabanin Almasihu Dajjal, shi mai shafaffen albarka. Shi ko Almasihu Annabi Isa mai shaf, duk matsala ce ta shafa ai, mai shaf mara lafiya ya warke. Kalma ɗaya ma'ana daban-daban. Allahu akbar. Saboda Annabi Isa Almasihu cewa ya bani Isra'il. Annabi Isa bai taɓa ce ya qaumi ba Qur'ani. Saboda qaumu sai idan kana da uba cikin mutane ke cewa ya qaum. Shi ko ba shi da uba cikin su, human father. Sai danganta kan zuwa ga ainihin ita kabilan. Ya ku banu Isra'il, u'budullah. To kaji abin da ya faɗa. Wa idh qala Allah ya Isa a anta qulta lin nas ittakhidun wa ummi ilahayn min dunillah? Qala subhana ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, in kuntu qultu faqad alimta. Can cikin Al-Ma'ida za mu gani nan gaba. Kai ka ce, kai na ce wallahi Ubangiji ba ya waraka. Malamai suka ce lokacin da ya ce a anta qult, sai da gashin kansa gaba ɗaya juya zaman to farare saboda tsorata. Ubangiji ma faɗa. Na faɗa, Allah ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. Ka duba fa. Amma suka yi mai ƙarya. Suraka Annabi Isa ga abin da ya ce, ya ku banu Isra'ila, u'budullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta ma Allah Ubangiji na Ubangijinku. Haka bai ce shine Allah ba. Sannan ya ce innahu man yushrik billah, ku sani duk wanda ya haɗa Allah da wani, faqad harrama Allahu alaihi aljannata, tabbas Allah ya haramta mai aljanna har abada, wa mawahu an-nar. Tunda dai an ta masa aljanna, to ina za shi? Wuta. Kuma ma lil zalimin min ansar, azzalimai ba su da masu taimako har abada. Abin da ya faɗa ke. To kaga wannan ayar da take tsawatarwa kan shirka ta yi daidai da aya ta 48 a sura ta 4, da aya ta ainihin wato 162 a 112 afwan a cikin suratu An-Nisa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Duk wanda ya shirka shi da aljanna har abada. Azzalimi ba su da mataimaka. Allah ka tsare mu da shirka, karamat da babbanta, ya rabbal alamin. Na'am.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Ci gaba.
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
Laqad kan waɗanda suka ce annabi, wanda suka ce ainihin Allah ukun uku ne, to kafirai ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. To me ake nufi da wannan concept? Wata aƙida ce ta kafirci wanda asali sun ɗauko daga wato maguzawan Rum ne, da suka ce wai ai Allah, akwai Allah wanda yake uba, shine Allah kenan. Akwai kuma ɗa Annabi Isa, shi ma Allah ne. Akwai kuma ruhu mai tsarki, shine Trinity. To Allah ce masu wannan magana kafirai ne, arna ne. Qur'ani ke. Ce za ka ce Allah uku ne? Duk wani masanin lissafi ya san 1 plus 1 plus 1 nawa ne? Da ka ce da ka ɗaya ne. These three are one. Nabi Isa bai karantar da wannan ba. Kuma Qur'ani ya sanar da musulmai ƙarya ake. Wannan ne baya ma wasu daɗi, masu hankali tuntuni sun gane ashe shirme ne. To Allah ka sa mu ji gaskiya, ka ba mu ikon binta. Allah ya ce lalle waɗanda suka ce Allah uku ne lalle kafirai ne. Kuma ba za ka zo ka ce masu wannan aƙida da su da musulmi da kaza kaza wai ana kiransa Abrahamic religion. Ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Annabi Isa ba, Annabi Ibrahim ba Kirista ba ne. Ma kana Ibrahimu Yahudiyya wala Nasraniya walakin kana hanifan muslim wa ma kana mushrikin. Ali Imran kenan 164. Ibrahim ba ainihin ba Yahudi ba ne, ba kuma Kirista ba ne, musulmi ne. Sau ta yaya za mu zamanto ɗaya? Ba zai yiwu ba. Araftum? Saboda waɗanda Allah ta'ala ce waɗanda suka ce Allah uku ɗin nan ne sun kafirce, tunda wa ma min ilahin illa ilahun wahidun. Ya ba abin bautawa da cancanta sai abin bauta guda ɗaya. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa in lam yantahu, Allah ce idan ba su daddara ba, idan ba su daina wannan zance na kafirci ba, ba su bar abin da suke faɗa ba, la yamassanna alladhina kafaru min azabun alim. Wallahi waɗanda suka kafirce cikin su masu wannan magana, wata azaba mai raɗaɗi za ta rincaɓo a kansu. To masu wannan ne suke buɗe kuma makarantu a garuruwan musulmi a 1895. Yau shekara nawa ke? Ba fa 1995 ba. Ku ba ni lissafi. Shekara nawa? 36? 36? 1895 ɗan uwa. Ba 1995 ba. To duniyar Kirista sun kafa wata ƙungiya mai suna Samarin Almasihu saboda sa ido kan almajirai kawai na musulmi. Muna bacci? Tun wannan lokacin 1895, Ittihadu Shababin Nasara littalamitul Musulmi, saboda almajirai musulmi ko suka sa ido. Da kuma suna aiki. Kuɗin da suka kashe kawai saboda evangelism kawai, wani masani yana cewa a 1980s kawai a shekara guda Papa Roma John Paul yana kashe abin da ya kai sama da trillion dala, trillion 154. Ba dubu ba, ba miliyan ba, biliyan. Ba kuma naira baiwar Allah ba miskina. Akhil karim. Duk inda zai tafi.
Yasa a lokacin kafin ya mutu kusan bini-bini yana Afirka. Allah ba don musulunci na Allah ba ne, ina yake da kuɗin kashewa? Amma sai ce mai innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiquna thumma takuna hasratan thumma yughlabun wal ladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Yace su kashe din. Daɗin Qur'ani kenan. Zai ce za su yi kuma suna yi. To wannan sai ƙara maka imani. An ce da wani, ah, to Qur'ani ce to ku daina mana. To ce Qur'ani ya faɗa, to an ki ayi. Ku kareta, gashi kuna yi. You are just doing it. It confirms my iman in the Quran more. Tun da ya ce za ku ce, ya faɗa, jama'a ku ki. Ya faɗa kuma dole ku kai. Araftun? Saboda haka ya'ani wato Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana. Waɗanda suka ce Allah ɗayan uku ne sun kafirce. Ba abin bauta da gaskiya ko da sai Allah, in ba su daddara ba kan abin da suke faɗi, wallahi azaba mai raɗaɗi za ta shafe su. Afala ya tubun, sai Allah ce ba za su tuba ba? Kaji fa. Su tuba mana, Allahu akbar. Kamar ana cewa ku dawo mana, ku kama hanya mana, ga olive branch. Come on, ku kama before it's too late. In an faɗa mutu kuma an maka. Nan shiga kabari an maka. Afala ya tubun, shin ba sa tuba ba? Ila Allah, zuwa ga Allah. Su nemi gafarar shi. Ka gani? Allahu ghafurur rahim. Allah mai yawan gafara ne, mai kuma jin kai ne. Allahumma ighfir lana, Allahumma arhamna. Mu ma kanmu muna gaya ma juna ba ma tuba ba. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Hana alwaqt, hana alwaqt. To ci gaba, aya ta gaba.
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة.
Na'am.
كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
Mal masihu Isa ibn Maryam illa rasul. Shi Isa Almasihu ɗan na Maryamu manzo ne fa kawai, shine ma'ana mal. Ma'ana kawai kar ku ce Allah ne. Manzo ne, ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, ba ɗaya daga cikin triune concept of Godhead ba ne, triune Trinity, ba shi ba ne. Ji Ƙur'ani ke. Wannan saƙo an karanta shi gabas, yamma, kudu da arewa. Ba wanda zai ce bai ji wannan saƙon ba. Yawwa. Wani ke tambayi cewa shin akwai jama'ar da har yau ba su taɓa jin labarin musulunci ba? Za a same su? Bayan ta zama a tafin hannu ne yau? Kenan uzuri ya katse. An riga an ba da uzuri. Allah ce Almasihu ɗan Maryam manzo ne kuma qad khalat min qablihi rusul. Manzanni sun shuɗe gabanin shi. Bari ɗan taɓa ku kaɗan in ji. Manzo Allah ya zo gabanin shi, eh ko a'a? Ko nake tambaya? Yes or no? Manzo Allah ya zo gabanin shi, eh ko a'a? Na'am? Da yawa kun yi shiru. To manzo Allah ya zo bayan shi. To ka gani ko? Tunda Allah ya ce manzanni sun shuɗe gabanin shi, ya zo kafin Annabi Musa, eh ko a'a? In ba ku da tarihi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Annabi Musa da Annabi Isa, wa riga wani zuwa? To, kuna tsoron ba da amsa ne? Annabi Ismail ya riga Annabi Idris zuwa.
Kuma can cikin tarihi. Ikuwa Ismail ya riga Annabi Idris zuwa. Ikuwa a Idris ya zo da daɗewa dubannin shekaru. Ishaq ya girmi Annabi Ismail. Da aiki ba, na fahimta suna da aiki ko? Tarihi ba su wani sun ya Annabi Ismail ya girmi Annabi Ishaq. Dalili, lokacin da Annabi Ibrahim ya bar Chaldean da Canaanite a Mesopotamia, Iraq, ya tashi ya tafi ainihin Masar da matar shi na Saratu, matar da Allah mata baiwar kyau, har sarkin Masar Muƙauƙis na lokaci ya so ya ƙwace ta. Ya ce in je fada, ya ce to yar uwa ta ce, dan zai ƙyale ya ganta ya ruɗe zai taɓa ta, hannun sai sanda. Tak, hannun ya tsaya. Sai fara ihu. Roƙa min Allah da ke kusa. Ba zai taɓa ki. Ta roƙi Allah, hannun ya miƙe. Jahili mara kunya ta sake kai hannu. Har sau uku. Ya ce gaskiya na tuba, ni wannan aljana kuka ka ba mutum ba ce. To shi ne ya ɗauki na Hajar ya bar na Saratu na sallami. Kalmar ya bar Iraq ya sake koma Sham. To a nan ne ita na Saratu tun da ba mu haihu da kai ba. Wannan kuyanga Hajar ka mai da ita concubine, sadaka farko ko ka samu ta. Shi ne aka yi Annabi Isa. Daga baya tukun Sara ta haifi Annabi Isa. Kenan wane ne babba? Kuma wa min wara Ishaqa Yaqub. Bangaren ainihin annabi wato abin da nake cewa sai aka yi Nana aka bi Ismail ya ɗauke shi ya kai shi Maka annabi su. To tarihin annabawa kenan. Daga ƙarshe da Annabi Yunus, kuna jina? Da kuma Annabi Hud, wa riga zuwa? Na? Annabi Hud. Kamar yadda ka ce ainihin Adam, ka tsallake shi, annabi shi, kuma babu wani shi da aka rubuta. Amma ne so shi ko shi a Bible shi ake. Sai Idris, then sai Annabi Nuh. Tsakanin Nuh da Annabi Adam shekara 1000. Duk suna musulunci, daga ba su canza aka aiko. Inna arsalna Nuh. To ana nan a ciki bayan Nuh sai Hud, sai Salih. Yunus kuma daga baya zo da ɗaya. So da aka musaki koma saboda lokaci da ya yi ko? Allah ta'ala ya ce me? Annabi Isa ɗan Maryam manzo ne na Allah. Manzanni sun wuce gabanin shi. Wa ummuhu siddiqa. Maman shi, babar shi, mahaifiyar shi mai gaskiya ce. Haji. Allah ya tabbatar da gaskiya. Na Maryam. Kana sun kasance su biyu nan. Ya akula da ta'am, suna cin abinci. Don kuma shi Annabi Isa Allah ne, Allah na cin abinci. An gane ko?
Na'am.
Sai Allah ta'ala ce mi unzur, ka kalli, kaifa yanda dole aya yanda muke musu bayani ayoyin mu karkara sun manzur yet kalle su annan ya fakuri yanda ake ba da su, ake kautar da su zuwa ga ƙarya da rashin duniya. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم انصر أهل غزة وجميع المستضعفين.
آمين.
إنك على كل شيء قدير. يا الله muna roƙonka albarkacin irin wannan majalisi ka raba ƴaƴan musulmi matasa na kawai daga harkar ƙwaya da faɗace-faɗace.
Amin. Amin.
Ka ƙara musu shirya da albarka.
Allah ka ba su sana'ar yi.
Amin.
Iyaye wajen tarbiyya. Shugabanci Allah ka ba su damar yin daidai.
Amin.
Ka raba su da kuskure ya rabbal alamin.
Amin.
Daminan mu Allah ka san
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Amin.
وسلام على المرسلين.
Amin.
والحمد لله